Gwamnatin Najeriya ta ɗau alwashin samar da tsare-tsare da za su taimaka wurin dawo da likitocin ƙasar da suka koma ƙasashen ƙetare domin yin aiki. Abu ne sananne cewa tsananin rayuwa da kuma rashin aikin yi ya jawo mutane da yawa a ƙasar suna ƙoƙarin komawa wasu ƙasashen domin rayuwa. Likitocin ƙasar Najeriya da yawa sun koma ƙasar Ingila da kuma Amerika domin yin aiki a bisa rashin kayan aiki da asibitocin ƙasar Najeriya ke fama da shi da kuma rashin isasshen albashi da zai kula da su da iyalansu. Ministan lafiya na ƙasar Najeriya ya bayyana cewa gwamnatin tana ƙoƙarin samar da tsare-tsaren da za a maganin wannan matsalar don dawo da likitocin da suka bar ƙasar Najeriya suka koma wata ƙasar domin su rayu. A cewarsa, wannan yunkuri ne na gwamnatin tarayyar Najeriya na da ta samar da ci gaba a ɓangaren lafiya. Masu sharhi da dama suna ganin fannin lafiya a ƙasar Najeriya yana gurguncewa, kuma ƙasar tana cikin jerin ƙasashe guda 37 a duniya waɗanda suke da ƙarancin likitoci da ma'aikatan lafiya. Masu kallon mu, me ra'ayinku?